Ronaldinho ko ɗan wasa mai abin mamaki. Ronaldinho gidan dribbling, ɗan ƙwallon da duniya ta san shi da no look pass. A nan ga cikakken tarihin shahararre kuma ga wurtaccen ɗan ƙwallon ƙafar nan, wato Ronaldinho duniyar fikira. Cikakken sunansa Ronaldo de Assis Moreira, wanda aka fi sani da Ronaldinho. An haife shi a ranar 21 ga watan Maris na shekarar 1980 a Porto Alegre a ƙasar Brazil. Farkon rayuwarsa, Ronaldinho ya taso cikin iyalai marasa ƙarfi a Brazil. Mahaifinsa Joe da Silva Moreira ya kasance tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne kuma ma'aikaci a wani kamfanin jirgin ruwa. Mahaifiyarsa Dona Miguelina ta kasance likitar jinya ce. Ronaldinho ya fara nuna bajintarsa tun yana ƙarami, inda yake yin dribbling da ƙwallo kamar yana rawa. Farkon rayuwarsa a matsayin ɗan ƙwallon ƙafa, ya fara buga ƙwallo a Brazil a wani club mai suna Gremio a shekara ta 1998. A nan ne duniya ta fara jin labarinsa saboda yadda yake cin ƙwallaye cikin salo da dribbling mai ban mamaki. Zuwansa Turai, ya koma PSG a shekarar 2001. A nan ne ya fara fitowa a idon duniya, musamman a gasar Champions League. Amma saboda samun matsaloli da club din na PSG, ya tafi bayan ya yi shekara 2 a club ɗin. Komawar shi Barcelona tsakanin shekarar 2003 zuwa shekarar 2008. Kuma wannan shine lokacin da Ronaldinho ya zama tauraro a idon duniya gaba ɗaya. Ronaldinho ya taimaka ma Barcelona inda ta lashe La Liga a shekarar 2005 da kuma 2006. Haka kuma ya lashe Champions League a shekarar 2006. Haka kuma ya zama FIFA World Player of the Year sau biyu a shekarar 2004 da kuma 2005. Komawa AC Milan tsakanin shekarun 2008 zuwa 2011. Bayan ya bar Barcelona, ya koma AC Milan inda ya ci gaba da nuna bajintarsa, ko da yake ba kamar a baya ba. Daga baya ya dawo Brazil inda ya buga ma kungiyoyi kamar Flamengo da kuma Atletico Mineiro. A nan ma ya taimaka musu lashe kofuna a gida Brazil. A ƙungiyar ƙasa ta Brazil kuwa, ya buga wasanni sama da 90 tare da Brazil. Ya lashe World Cup a shekarar 2002 tare da Ronaldo Nazario da kuma Rivaldo. Haka kuma ya lashe Copa America a shekarar 1999. Ya ci ƙwallaye masu ban mamaki, musamman wanda ya ci Ingila daga nesa a gasar World Cup ta shekarar 2002, wanda har yanzu ana tunawa da su. Wasu daga cikin manyan nasarorinsa sun haɗa da World Cup a shekarar 2002, Champions League a shekarar 2006, FIFA World Player of the Year a shekarar 2004 da kuma 2005, Ballon d'Or a shekarar 2005, La Liga a shekarar 2005 da kuma 2006. Salon wasansa: Ronaldinho yana ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi nishaɗi da duniya ta taɓa gani. Yana yin dribbling cikin salo, yana yin no look pass, elastico da juggling kamar wasa. Ronaldinho ya yi ritaya a hukumance a shekarar 2018, kuma har yanzu yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Brazil da duniya ke girmamawa. To wannan dai shine, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.